Bari mu yi nazarin wannan aya. Misalin da Allah ya bayar, rayuwar duniya, Allah ya ce kamar gona ce. Wannan gonan an share ta, an huɗe ta, an shuke ta, an feshe ta, an nome ta, yabanya ya yi kyau. Duk wani wadda zai ɗaga ido ya kalli gonar zai ganta koriya shar, abin sha'awa, tare da sa tsammanin da a samu abinci a gun. Allah ya ce rana ɗaya sai ya dawo ya samu gonar ta mutu gaba ɗaya, ta bushe. Jama'a kuna fahimta? Allah ya ce rayuwar duniya ke. Wannan gonan an girbe ta? Wannan gona da za a yi gyaranta, a yi huɗanta, a shuke ta, a yi mata feshi, a nome ta, ta ƙosa kafin a girbe ta, ta lalace. Yanzu ya kamata a ce mutum ya sadaukar da rayuwarsa ma wannan gona? Ya kamata mutum ya tattara dukiyarsa ya zuba a wannan gona? Ya kamata mutum ya ɗauki lokacinsa duka ya saka a wannan gona? Wadda ya zo ya ce ma ka yi hankali da ba da lokacinka duka ma wannan gonan, masoyinka ne ko makiyinka? Wadda ya ce maka ka yi hankali da sa dukiyarka duka a wannan gonan, masoyinka ne ko makiyinka? To Allah ce wallahi misalin rayuwar duniya kenan, duk dabonka wallahi ba za ka yi girbi a gonan ba. Duk ta inda ka buga ba za ka yi girbi a gonan ba. Kun ji misalin da Allah ya ba? Gona ce ta yi kyau, an gama wahala. Yanzu misalin da Allah ya bayar ɗin nan, ka duba nawa aka kashe aka yi hudar gonan, nawa aka kashe aka yi noman gonan, nawa aka kashe aka sayi iri aka shuke gonan, nawa aka kashe aka sa taki a gonan, nawa aka kashe aka yi duk hidimar da aka yi wa gonan. Allah ya ce to ba a zo girbi ba gonan ta mutu. Allah ya ce misalin rayuwar duniya kenan. Allah ya ce kuma ina buga muku misalin nan ne don ku gane. Shi yasa a nan ya ce to kar wannan gonan ta ruɗe ku. Yanzu kai da ka san wannan gonan a wannan lissafi, idan ka ga wani ya ɗauki rayuwansa ka cokam ya sa a gonan nan, ai ka san ƙarshe da kuka zai bar gonan. Jama'a muna fahimta? Haka rayuwar duniya take. Haka rayuwar duniya take. Mutum zai zo duniya ba yi da komai, yana zuwa duniya yana tasawa sai ya fara struggling. Yau yana wajen gyaran mashin ko mota, gobe yana ofis, jibi yana kasuwa, gata yana gona, jibi ya je gu kaza, ya dawo daga gu kaza. Ran da zai bar duniyan ko goyon masara ɗaya ba zai riƙe a hannunsa ba. To a ranan zai gane ashe ya yi gine-gine ne ba a garinsu ba, ashe ya sayi filaye ne ba a garinsu ba, ashe ya gina kamfanoni ne ba a garinsu ba. Yanzu zai tafi garinsu ya bar kamfanoninsa da gidaje da filaye a inda ba garinsu ba, garinku na gaskiya, in ji Allah, lahira. Wa inna daral akirata lahiyar qarar.
وإن الدار الآخرة لهي الحيوان لو كانوا يعلمون.
Wa ya qaumi innama hadhihi alhayatu dunya mata.
يا قوم إنما هذه الحياة الدنيا متاع وإن الآخرة هي دار القرار.
Innama hadhihi alhayatu dunya mata. Allah ya ce wannan rayuwar duniyan taɓa ne kalashi, ba zama ake a ci ba, ɗanɗana ake yi. Wa innal akirata hiya darul qarar. Allah ya ce lahira nan ne gidanku na dindindin. Lahira Allah ce nan ne gidanku na dindindin. To mutum sai ya zo ya gama kashe dukiyarsa duka a duniya, wallahi sai ran da zai bar duniya ya gane ashe ba a garin su sai gidaje da filaye ba. Jama'a mun fahimta? Garin sun kuma bai sayi filayen ba, bai sayi gidajen ba. Can inda yake nan ne gun zamansa na har abada, bayi da gida, bayi da fili. Bai samar da ruwa ba, bai samar da wuta ba. Ai mun karanta a baya, haske wannan da mutum zai gani a filin alkiyama daga duniya yake tanadin Haskensa. To a duniya bai yi tanadin wajen zama da inda zai rayu ba, sai ya yi tanadin a inda kuma ba garinsu ba ne. Jama'a mun fahimta? Wa innal akirata hiya darul qarar. Allah ya ce lahira nan ne gidanku na dindindin. Kai ma ka san duniya ba garinku ba ne. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya yarda dukiyarka ka tura ta gaba, ka biyo ta a baya. Ka yi sadaka, ka yi alkhairi, duk abin da ka ciyar, duk abin da ka ciyar, wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah.
وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله.
Duk abin da ka kashe na dukiyarka, Allah ce zaka samu mun ajiye maka yana jiranka. To shi Allah ya yarda ka tura kuɗin gaba ka biyo shi a baya, kuma ya yarda ka yi sadakatu jariya, ka kafa abin ka tafi ya biyo ka a baya, amma ka ɗauka ku tafi tare ya ce bai yarda ba. Jama'a mun fahimta? Tanadi ake yi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa inna mimma yalhaqul mu'mina min amalihi wa hasanatihi min ba'di mautihi. Yana daga cikin ayyukan alkhairi da zai riski mumini a lahira na ayyukansa na gari bayan ya mutu. Annabi ya ce ilman allamahu wa nashara, ya nemi ilimin addini, ya koyar, ya yada shi a cikin al'umma. To bayan rayuwarsa duk wanda ya koya wa sallah in yayi sallan za a kai mai nashi. Duk wanda ya koya ma wata ibada, ya mishi wa'azi, ya nusar da shi abin da ya dace, to zai ci gaba da samun sakamakonsa. Awwaladan salihan, ko ɗa nagari wadda zai mishi addu'a, ko kuma ɗan idan ya zam kan ayyukan alkhairi kuma mahaifin shi ya ɗora shi akan wannan hanya na alkhairi, to sakamakon shi zai dinga binsa. Au mushafan warratha, ko ya sayi alƙur'ani ya bayar ana karantawa, ko littattafai masu amfani na ilimi na addini ana karantawa, ya samar da wani labirari, to duk lokacin da aka shiga aka yi amfani da littafin, ladan zai bi shi. Au masjidan bana, ko ya gina masallaci. Annabi ya ce Allah ya yi alwashi, duk wanda ya gina masallaci don Allah, don Allah, Allah zai gina mishi gida a cikin aljanna. To shi bai gina gidan a can ba kuma ya tafi. Au baitan libni sabil bana, ko kuma ya gina gidan saukan baki ko gidan marayu, duka Annabi ya ce zai bi shi. Au naharan ajara, ko ya ja ruwa wa mutane, Annabi ya ce zai bi shi. Jama'a mun fahimta? Saboda haka daga cikin sharrin duniya sai ta yi atakin ɗinka a nan, ka kashe lokacinka duka a nan, sai ran da za ka barta sai ka gane ashe inda za ka je ka yi rayuwa har abada baka ajiye komai ba. Jama'a mun fahimta? To Allah da kansa ina shine mai duniya. Wa inna lana lal akhirata wal ula. Allah ce lahira da duniya duka nawa ne. Allah ce to ku yi taka tsantsan da duniya. Yanzu kaga misalin da Allah ya buga shine rayuwar duniya kamar gona ce da ta yi yabanya, ta yi kyau, ta ba da sha'awa, aka yi tsammanin za a samu abinci mai yawa. Allah ce kafin a kai ga girbi sai ta lalace. Allah ce misalin rayuwar duniya kenan. Misalin rayuwar duniya kenan. In ka yaudari kanka ma ka ɗauka da ka yi girbi, to Allah ya ce ba a yin girbi. Jama'a mun fahimta? A wata aya Allah ce wa ma hadhihi alhayati dunya illa lahwun wa la'ibun.
وما هذه الحياة الدنيا إلا لهو ولعب وإن الدار الآخرة لهي الحيوان لو كانوا يعلمون.
Allah ya ce wa ma hadhihi alhayatu dunya. Allah ya ce wannan rayuwar duniya ba komai bace. Wannan fa Allah ne yake magana, ba wani farfeso ne je yi research ba. Allah da yayi duniyan ne yake gaya mana. Wa ma hadhihi alhayatu dunya. Allah ya ce wannan rayuwar duniya bata kasance wani abu ba illa lahawun wa la'ibun. A wata aya la'ibun wa lahawun. Allah ya ce face wasa ce da shagala. Allah me rayuwar duniya? Allah ya ce kaga yadda ake wasa irin na yara, Wasan Allah ya ce haka duniya take. Ai mai hankali ai zai ɗauki izina. Yara ne da su je kowa ya ɗauki kara, ya karya, ya mai kwalliya, ya mai ado, ya hau, yana sukuwa, yana dokinsa ne. Kai ka san ba doki ba ne. Amma wannan dokin da yake hawa ɗin in an ƙwace zai yi kuka ko ba zai yi ba? Idan abokinsa ya taɓa mishi dokin za su yi doke-doke ko ba za su yi ba? Idan an kama dokin an karya zai ji baƙin ciki, zai ji takaici. To yadda wauta da rashin hankali ya bayyana maka na wannan yaron akan abin da ba doki ba ne yana kuka, kukan gaske, yana doki ne, yana fada don kare martaban abun da ba shi da amfani. To duk wadda ka gana kare duniya yana ɓata lokacinsa. Allah ya ce misalin rayuwar duniya ke la'ibun wa lahawun, wasa da sharholiya da shagala.